ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Za mu ci gaba da karatun Kitabu Tauhid, inda za mu tashi darasi na 29. Yau muna 11 ga watan 5, 1445 Hijiriya, 24 ga watan 11, 2021. Babu ma ja'a fi annushrati. Annushra, annushra yana nufin warware sihiri, warware sihiri, ɓata sihiri, kwance sihiri. Sihiri, in an wa mutum sihiri ko an masa tsafi, ta hanyoyin da ake yin tsafi, to in ana so a kwance wannan, shi ake kira annushra. Dalilin da yasa mala ya shigo da annushra cikin Kitabu Tauhid, saboda hanya biyu ne ake ware sihiri. Akwai hanya da shari'a ta amince, akwai kuma hanyar da shari'a ba ta amince ba. Tsafi a wajen Bahaushe yana cewa tsafi gaskiyar mai shi. Bahaushe ya daɗe a cikin al'adarsa yana tsafi, kuma ya yarda da tsafi, kuma ya gasgata tsafi, duk da kalmar tsafi an rasa wai ita buwayayyar kalma ce ko kuwa ararriyar kalma ce ko bazawarar kalma ce ko bahaushiyar kalma ce ko kuma aro ta aka yi. To amma dai abin da aka yarda da shi tsafi shine a ta'arifin Bahaushe yin hidima ga aljanu da biya musu buƙatarsu domin su biya wa shi ma mai biya musu buƙatar tasa buƙatar. Wato wata yarjejeniya ce tsakanin aljanu da mutane. Aljani akwai abin da zai iya a matsayinsa na aljan, mutum akwai abin da zai iya a matsayinsa na mutum. Don an samu kangararren mutum da kangararren aljani, sai su haɗa kai, sai su dinga wa juna hidima: kai kai mun kaza, ni in maka kaza. Saboda shi wannan mai amfani da aljani wajen yin tsafi da sihiri da makamantansu, to zai yi amfani da aljanin ya dinga wa aljanin abin da yake so, shi ma aljanin sai ya dinga masa abin da yake so. Akwai littattafai irin Shamsu Ma'ariful Kubra, littafi ne na koyan tsafi da abubuwan tsafi a ciki. Akwai irin su Sihir Harut wa Marut, irin su Kun Fayakun fi ma Kana wa Yakun, irin su Gayatul Hakim da makamantansu. Littattafai ne da aka wanda suka rubuta su ba sa sa ran Allah ya musu rahama, domin abin da suka saka a ciki abu ne da yake warware tauhidi, yake warware imani, yake warware, kamar da Allah ta'ala ya faɗa, wala yuflihu sahiru haythu ata. Ko ta ina mai sihiri ya zo ba zai rabauta ba. Inna Allah sayubtiluhu, inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Ma ji'tum bihi sihir, ya ce abin da kuka zo da shi tsafi ne, kuma inna Allah sayubtiluhu, Allah sai ya bata shi. Kuma Allah ta'ala ya ce wanda suka riƙe sihiri sun san malahum fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo a gaban Allah ranar alkiyama saboda tsafi. Saboda haka mutane ba su da imani wasu, walakin na aktharan nasi la yu'minun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Mun faɗi buƙatu da yawa da ke sa mutane su yi tsafi, su yi sihiri ma 'yan uwansu don su cutar da su. Daga cikin mugun nau'in sihiri akwai sihirul atafi da sihirul sarfi, sihirin jan hankalin mutane zuwa ga ƙauna ko soyayya ko taruwa, da kuma sihirin raba wani da wani, ɗa da uba, mata da miji, aboki da aboki, ‘yan uwa da ‘yan uwa. Wani ya je ƙulla sihiri ya sama baƙin jini a dinga gudunka.
Wani ya maka sihiri don ya cutar da lafiyarka, wani ya maka sihiri don ya haukata ka. Gashi nan wata mace ta je a mata sihiri don ta mallaki mijinta, ya zama sai abin da ta ci ko ma kafin ta ce. Duk waɗannan mugunta ke kawo wannan. Shi yasa Musulunci bai yadda a yi tsafi ba, bai yadda da sihiri ba ta kowace hanya. Don an wa mutum sihirin ko an masa tsafin, to ya ake a warware? To hanya biyu ce. Hanya ta farko, amfani da addu'o'i wanda suka zo a cikin hadisai, za mu ji bayaninsu, da kuma wanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan akwai ware sihiri ta hanyar komawa wajen masu sihirin a sake yin sihirin warware sihiri. Shine sai a je a samu boka a ce masa wane yawa wane sihiri. To shi kuma zai duba ya ga nau'in sihirin, sai ya ga aljani iri wane da iri wane aka hada a wajen yin sihirin. Sai ya ce to waɗannan aljanin za mu iya lallashin su, mu roƙe su, mu musu fadanci, mu musu yanka domin su zo su haƙe wannan sihirin. Shine za a zo a kira aljanin. In aljanin suka bayyana, ya ce musu wane ne ya ma wane sihiri, muna roƙonku, muna muku magiya, muna tawassali da gare ku da makamantansu, kalmomi na shirka. Shi aljani sai ya ji daɗi, ana wasa shi, ana tsoronsa, ana kuma neman taimakonsa. Sai ya ba da ƙa'idodi. Don ana so a ware sihirin nan, sai an yanka mun kaza, sai an yanka mun kaza, sai an yanka kaza. Ya faɗi wasu abubuwa na shirka da za a yi. To sai ka ga ai da ai ma da a ware wani sihirin ƙara a ban mutum mahaukacin. Domin a baka mahaukaci ba alƙalami a kanka. Amma a yi tsafi, a yi shirka don a cire sihiri, to an koma gidan jiya. To shi yasa za mu ji waɗannan hanyoyi guda biyu wanda shari'a ta yarda da shi a ware sihiri da kuma wanda bata yarda da shi ba. An Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila anin nushirati. An tambayi Annabi alaihi salatu wasalam dangane ga yin sihiri a ware sihiri. Faqala hiya min amali shaitan. Yace wannan an koma gidan jiya, aikin shaiɗan ne. Kamar yadda sihirin yana da alaka da shaiɗan, to hanyar bi a ware sihirin shi ma in an bi ta hanyar shaiɗan ɗin, shi ma yana da alaka da shaiɗanci. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyid wa Abu Dawud wa qala su'ila Ahmadu anha. An tambayi Imamu Ahmad game da warware sihiri da sihiri. Fa qala Ibn Mas'udin yakrahu haza kullahu. Sai ya ce ai Abdullahi dan Mas'udu baya son a yi amfani da komawa wajen aljanu ko komawa wajen matsafa domin su taimaka maka da maganin da za a warware sihiri. Mutum bai da lafiya ya tafi wajen aljanu, a je a bincika a ga ko suna da alaka da wannan larura, sai kuma a ce a karɓo magani a wajen masu aljanun. To karɓan magani a wajen masu aljanu na larurori ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, domin aljanin ne zai je ya haƙo abubuwan ya bayar, sai kaga kuma an yi abin da bai dace ba. Wa fil Bukhari an Qatadata qultu li Ibn al-Musayyab rajulun bihi dibbun. Mutum ne aka yi masa tsafi, aka yi masa sihiri, ko aka yi masa baki, baki ya kama shi, ko aka yi masa sammu ko makaru ko maye ya kama shi. Dan adam mugu ne, wani sai ya maka kaidi, wani ya maka makaru, wani ya maka tsafi, wani ya jefe ka. In Allah bai sa ka sunkuya ba ya same ka, daga nan sai ka ga an shiga rigima. Aw yu'khazu an imra'atihi, ko kuma ya masa daurin gaba. Daurin gaba shi wannan an fi ne ga waɗanda kuka nemi aure tare da shi, ka da shi, sai ya maka daurin gaba. Duk sanda ka je ɗakin matar sai ka ji ka ba namiji ba. Duk sanda ka je ɗakin matar sai ka ji ka ba namiji ba. To ɗaurin gaba kenan. Ko sha'awa ka ta ɗauke kwata-kwata, ka ji baka sha'awar mace, ko kuma duk sanda ka je ɗakin matar sai ka ji ka ba namiji ba, sai ka fito sai ka ji ka dawo garau, da ka shiga ɗakin wannan sai ka ji ka ba namiji ba. To an maka ɗaurin gaba kenan. Shine wannan yu'khazu an imra'atihi. A yuhallu anhu wa yunsharu, aka ce masa a iya warware wannan kullin da aka yi masa, ko kuma za a iya masa magani daga wannan tsafi da aka yi masa. Ƙala la ba'asa bihi, ya ce babu laifi, babu laifi a yi amfani da addu'o'i da ruƙa da magunguna da shari'a ta yadda da su wajen yin magani. Inna ma yuriduna bihil islah, ai su sun yi nasu ne da nufin gyara.
Wanda ya addu'o'i ko yake ba da magani don ya warware wa mutane sihiri ba ta hanyar tsafi ba, magungunan da suka halatta wanda za mu ji su, wanda shari'a ta kawo, to wannan babu laifi. Fa amma ma yanfa'u, abin da zai amfani mutum ko ya kare shi daga sihirin, ko kuma an masa a warware, to fa falam yunha anhu, wannan ba a hana ba. Intaha. To inan bayanin ya ƙare. Waruwiya anil Hasan annahu qala: la yahillu sihru, la yahillu sihra illa sahirun, la yahillu sihra illa sahir. Ba mai ware sihiri da sihiri sai mai sihiri. Dama shi ya iya sihirin, wani ma shi zai sihirin kuma a zo gurinsa a karɓi, shine da virus ɗin, shine da antivirus ɗin. Kamar yadda za mu ga masu yin virus a duniya, kamfani ne za su je su yi virus, sai ya zo ya yaɗu a duniya, sai kuma wani kamfanin su yi maganin virus ɗin, su ba ku ciwo, su ba ku magani. Kaga ya zama business. To wani shi zai tsafin, kuma sannan a zo gurinsa wajen neman maganin tsafin. Kaga ya samu riba biyu, ya karɓi kuɗin yin tsafi a hannun wancan, kuma ya karɓi kuɗin warware tsafin a hannun wannan. To shi yasa ya ce la yahillu sihra illa sahir. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ban malamin nan na musulunci, ya ce an-nushratu hallu anil mashuri. Yace abin da ake kira nushra, warware sihiri ga wanda aka wa sihiri, shine nushra. Wa hiya nau'ani, ita warware sihirin nan kala biyu ce. Hallu sihir bi sihirin mithlihi, a yi amfani da tsafi a warware tsafi, tsafi aka yi kuma a yi tsafi a warware tsafi. Wa huwa allazi min amali shaitan, wannan shine wanda ya dace da aikin shaiɗan, domin an koma gidan jiya, an yi tsafi, an kyautata wa aljanu, kuma an koma hannunsa an kuma yi. Wa alaihi yuhmalu qaulul Hasani, ya ce wannan shine ake ɗaukar maganar Hasan da ya ce min amali shaitan, to ana nufin wato irin sihirin da aka bi mummuna hanya wajen warware shi. Fa yataqarrabu nashiru wal muntashiru ila shaitan bima yuhibbu, wanda zai ware sihirin da wanda yake nema a warware masa duk za su nemi shiga a wajen shaiɗan ta hanyar yi masa abin da yake so. Wani ya ce a yanka bakar kaza, za ga baƙaƙen kaza sun ƙare, a yanka bakar akuya. Shi dama Iblis abu mai wari, abu mai ɗoyi, abu mai zarni, abu mai samami, abu mai duhu, baƙi-baƙi, duk wani abu mugunta shi suke nema. Yanzu wani da ya nemi a yi masa sihiri, sai mai sihirin ya ce masa, ina irin sandan nan ta makaho wacce yake jangwala, yake tafiya, yake dogarawa? To ya samo irin ta guda 11 a wanko ƙasanta, inda yake jogalawa ƙasar, yake danna a ƙasar, to nan gurin za a wanke ta makaho 11, a kawo ruwan. A samu makaho 11 wanda yake sandar da yake jogala, ba inda yake riƙewa ɗin ba, can inda yake taɓa ƙasar, kaga yana tafiya yana zungura ta akan ƙasa, to inda yake zungurin ƙasan nan za a je a wanke ruwan, za a kawo masa na sanda 11. Kai daga ji ka san mugunta za a yi. Daga jin haka bai koma ba. Dama alamar gane mai sihiri, ko da ya rubuta ayar Allah da hadisi, in ka ji ya ce ya sunan babarka, to ka tashi ka gudu. In dai ka ji an tambayi sunan babarka, to tsafi za a yi. Ko an tambayi sunan babar wanda za a wa abin, to tsafi za a yi. Dan shi tsafi ana haɗa shi da sunan uwa, ya fi saurin ci, ya fi saurin kamawa. To da dai ko mutum ba shi da uba dai yana da uwa, to shine da sunan uwa ake haɗawa. Da kaji mutum ya ko ce ɗauko kamo ko kawo wani abu da ya taɓa na jikinsa, ko a nemo warin takalmi. Ko ka ji an ce a nemo warin takalmi, ko rigar da mutum ya sa a wanko ta, ko ƙasar da ya taka a ɗebo, ko a samo miyansa, ko gashinsa, ko guminsa. In ka ji irin wannan nan, kai ka san ba magani za a yi ba.
Inda ka ji irin wannan, duk tsafi ne. Ko a ce a kai gidan tururuwa, to tsafi za a yi. Ko a je makabarta, a kai makabarta, ko a ɗebo a makabarta. Duk abin da ka ji an ce a ɗebo a makabarta ba magani ba ne. Ƙasan makabarta, icen makabarta, bishiyar tsakiyar makabarta, ruwan makabarta, ƙasan makabarta, katakon makabarta, ciyayin makabarta, to in ka ji aka tsafi za yi. Hakan ka ji an ce a je gidan tururuwa, to tsafi za yi. Ko shuri, ko kwazazzabai, ko ƙwanƙwamai, in ka ji aka ji tsafi za yi. Ko rafi, a tafi rafi, ko kogon bishiya, ko kogon dutse. To duk in ka ji waɗannan, to ka faɗa hannun matsafa a karmaka, sai ka gudu da imaninka. Shi yasa yake cewa fa yataqarrabu nashiru wal muntashiru ila shaytani bima yuhibbu. Dama shaytan abin da yake so kenan. Fa yubtilu amalahu anil mashhur. Ta hanyar wannan sai a nemi yarda shaytan din ta hanyar yi masa magiya da yi masa abin da yake so domin a ware wannan sihirin. Wathani, nau'i na biyu, an-nushratu bir ruqyati, warware sihiri ta hanyar ruƙa, ba ruqiyya ba, ruqya, ruqya, ruqiyya hawa sama kenan. Ruqya, ruqya shine tofi da tawaida, a tofa aya ko a tofa hadisi ko a tofa kalmomi masu daɗi na sunayen Allah, domin aljani baya son sunan Allah ya taɓa jikinsa. Kai kake ganin kamar miyau ne, babu komai. In ka karanta sunan Allah ka tofa masa, ƙonewa yake, kamar ka ɗauki wuta ne. Shi dama wuta tun nan ka sa masa wuta za ta kama shi ne, tunda shi wuta ne asalinsa. Amma ayar Allah, wani zaka ga da an yayyafa masa ruwan ayar Qur'ani sai ka ji yana ihu, yana ihu, saboda ji yake kamar ana zuba masa ruwan ɗumi ko ruwan zafi. Shi yasa sai abu ta hanyar da shari'a ta amince. Wa ta'awuzat, sai kuma a ta ta'awizi irin su qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, wal adwiya, da kuma magunguna irin su habbatu sauda ɗin nan ga wanda ya iya sarrafa ta, irin su zuma da sauransu. Wadda'awatul mubaha, da sauran addu'o'i na halal wanda babu saɓan Allah, babu shirka, ba bid'a a ciki. Fa haza, Malam Ibnul Qayyim ya ce wannan ja'izun, ya halatta ai waɗannan addu'o'i. Fihi masail: al'ula, an-nahyu an nushrati, an hana yin nushra idan akwai tsafi ko shirka ko saɓan Allah a cikinta. Nushra kuma shine warware sihiri ta hanyar yin wani sihirin. الثانية الفرق بين المنهي عنه والمرخص فيه. An bambance tsakanin wanda aka hana, shine wanda aka je hannun matsafa, wal murakhas fihi, da kuma wanda aka yi sauƙi, shine abu ta hanyar wato addini. Mimma yuzilul ishkal fihi, mimma yuzilul ishkal. To a cikin wannan shi zai gusar da rashin fahimta dangane ga wanne ya halatta, wanne ne bai halatta ba. A wancan mako biyu na gaya muku a cikin littafin Addu'a min Alkitabu wa Sunna, in ka tafi can ƙarshe ƙarshensa za ka ga malam ya yi bayani akan hanyoyin da ake bi ake warware sihiri, da kuma hanyoyin da ake bi a kare kai daga sihiri kafin a yi maka, da kuma in an maka ga hanyoyin da za ka bi ka warware. Na farko malam sai ya fara da alƙismul awwal, ma yuttaqa bihi sihiru qabla wuqu'ihi. Abubuwa guda huɗu da za ka dinga yi, in ka riƙe su, to ko an maka tsafin ma ba zai zo ba balle ya kama ka. Ka riƙe hudun nan da kyau. Na ɗaya, alƙiyamu bi jami'il wajibati wa tarku jami'il muharramat. Ka nisanci abin da aka hana, ka yi abin da aka saka, domin Allah yana son masu yin abin da yake so, yana kuma son masu barin abin da ya hana. To saboda haka in ka shiga cikin na Allah, Allah sai zama gatan ka, ya zama mai kare ka, mai tsare ka, mai kiyaye ka. Wattawbatu min jami'i sayyi'at. Na biyu, al-iksaru min qira'atil qur'ani. Ka yawaita karatun Qur'ani, aƙalla Qur'ani ya samu awa 1 a kullum.
Ka haɗe awa ɗayan da safe, ko ka raba minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka karanta ko ka saurara. Amma a cikin awa 24 ka ba ƙur'ani awa ɗaya, komai saurinka, komai hidimarka, komai yawan aikinka, ƙur'ani ya samu awa ɗaya. Da ya ji ala wurdan minhu kulla yawmin, ta yadda zai zama kullum akwai wani abu da ka ware kake karantawa. Na uku, at-tahassunu bid-da'awati wat-ta'awuzat wal azkar al-mashru'a. Yawaita azkar wanda na gaya muku ɗin nan, wato guda nawa nace? Guda bakwai. Na farko, zikirin sabahi wal masa, zikirin safe wanda yake farawa daga sallah asuba zuwa fitowar rana. A wannan tsakanin awa ɗaya ne, to kai zikirin safe a nan. Sai zikirin yamma wanda yake fara daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. A wannan tsakanin, ko a hanya kake tafiya ko a zaune kake, kai ƙoƙari kai azkarul masa. Rana kafin ta faɗi kayi, can kafin ta fito kayi. Kaga zaka tari rigingimin fitowar rana da zikiri, can kuma zaka tinkari rigingimin faɗuwar rana da zikiri. In za ta faɗi, ta faɗi da alheri, in za ta fito, ta fito da alheri. Shine zikirin saba wal masa. Wannan shine ɗaya. Sannan zikirin naumi wal istiqaz, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Dan wata tsiyar sai ka kwanta za a yi maka ita. To in ka kwanta baka karatu, in ka kwanta baka zikiri, wani ya kwanta idansa a buɗe yake, bakinsa a buɗe yake, duburarsa a buɗe take, komai nasa a buɗe yake. Wani matsafin in ya tashi nan zai zo ya saka maka tsafin. Wani aljanin ta zai a bari sai ya kwanta bacci. Don baka kwanta da zikiri ka nemi kariya Allah da tsarin Allah ba a lokacin kwanciya, wani a nan zai zo ya riske ka. Don haka karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya ɗaya ɗaya, ka tofa a hannunka ka shafe kanka, ka sake tofa ka shafe jikinka saman, ka sake tofa ka shafe jikinka ƙasan, kai haka sau uku duk sanda zaka kwanta. Sannan ka ayatul kursi, kai amanar rasul, kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Sannan da dama ka yi alwala kafin ka kwanta. Wannan yana ba mutum kariya ko matsafa su zo ya same ka cikin addu'a ka tashi lafiya. Sannan ka farka kuma, ita kanta farka wata sabuwar rigima ce. Tun dan ka farka an shigo sabuwar rayuwa, to sai ka farka da addu'ar farkawa. Alhamdulillah lazi ahyani bada ma amatani wa ilaihi nushur. Ka karanta ayoyi 10n ƙarshe na cikin suratu Ali Imran. Addu'an kwanciya da tashi, kun ji biyu. Na uku, addu'o'in da ake bayan sallolin farilla ɗinnan guda biyar. Akwai addu'o'i na bayan sallar farilla. Kana yin sallama, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jaddu. Kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai qul huwallahu, kai falaki, kai nasu, kai ayatul kursi. Bayan sallolin farilla guda biyar kenan. Nawa kenan? Uku. Sai addu'an shiga gida da addu'an fita. In zaka fita baka san da me zaka fita ba, sannan ka fita baka san me zaka tarar ba. Da haka sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Inda dama ka ƙara Allahumma ya a'udhu bika an adilla udalla wa zilla udalla dharba uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In ka dawo addu'an shiga, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Nawa kenan? Hudu. Sai addu'an cin abinci da gaba cin abinci. In za ka ci abinci ka yi addu'a, aƙalla ka ce bismillah, sammillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. In ka gama, alhamdulillah at'amani hadha ta'ama min ghairi hawlin minni wala quwwa. Nawa kenan?
Sai kuma addu'an shiga ban ɗaki da fitowa. Khubusi da khaba'is, baƙaƙen aljanu mugaye maza da matansu aljanu mugaye mata, suna tattaruwa a bola, suna tattaruwa a juji, suna tattaruwa a ban ɗaki, saboda suna son wari, suna son samami, suna son ƙazanta. Kai kuma za ka shiga ban ɗaki ba ambaton Allah a ciki, to sai aka ce kafin ka shiga ka ambaci Allah domin ya baka kariya. Shi sa da ake kai ban ɗaki can nesa. Da mutanen ƙauye in ka je sai dai a baka fatanya a ce tafi bayan, yasa ma ake kiran shi kansa abin bayan gari, ko ya tafi ba haya, ko ya tafi bayan ɗaki, ko bayan gida. Da yau ba bayan gida ba, ba cikin gida ba, an kawo ban ɗaki cikin ɗaki. Da haka kubusu da khaba'is suna nan kusa da gadajenmu. A to ban ɗakin wanzu ma a gindin gado ake so za a yi shi wanda tsabar ci gaba. Kubusu da khaba'isu da aka ce a kai su nesa sun dawo cikin ɗaki. Saboda haka wannan shine na nawa? Sai addu'an shiga masallaci da addu'an fitowa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alayya abwaba rahmatika. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ka shigo da kafar dama. In zaka fita, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah alayya abwaba fadlika. Allahumma nas'aluka min fadlika. To in ka riƙe waɗannan addu'o'in akramakallah, ka mai da su jiki, sauran suna nan na munasabobi daban-daban, amma waɗannan su ne ginshiƙan da kullum sai ka shiga waɗannan guraren, kullum sai ka yi bacci, kullum sai ka wayi gari in ba mutuwa kai ba kayan mutu, kullum sai ka ci abinci, kullum sai ka shiga gida ka fita, kullum sai ka shiga masallaci. To da haka waɗannan su ne kamar daily addu'o'i da ake so mutum ya riƙe su, ya yawaita su domin kariya daga hare-hare na iblisai, na mutane da na aljanu da za su kawo maka farmaki domin abin nan ɗinka. To bayan waɗannan azkar shine abu na uku, sai akalu saba'i tamaratin alar riƙi sabahan in iza amkana. Inda hali ka siyo dabino buhu guda ka aje a ɗakinka, ko kwano guda, ko kwali guda, ko leda guda. Da sassafen ka tashi kai karin kumallo, kai kalaci da dabino ƙwaya bakwai. Inda za a samu ajuwa ɗan baƙin nan, to shi aka fi so, amma na yana da tsada kuma samunsa yana da wahala a nan kusa. Shi yasa abin da yake cewa Ibn Baz yake cewa ragowar dabinai ma suna iya zama kariya, saboda hadisin da ya ce manis tabaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihrun. Hadisin Bukhari da Muslim, wanda ya kalaci da dabino ƙwaya bakwai ajuwa, babu wani sammu ko sihiri da zai cutar da shi a wannan rana. Waɗannan su ne a taƙaice kariyar kafin aima. In kuma an riga an maka ya kama ka, to ga hanyoyin da za a bi. Shine nau'i na biyu, shine muka ce a samu ganyen magarya ƙwaya bakwai, ganyen magarya ɗanye kore, a dandaka shi, sai a zuba ruwa gwargwadon wanda zai isa a yi wanka a sha, sai a karanta wannan Ayatul Kursi, ita ce aya ta 255. Sai a karanta wannan aya: wa auhaina ila Musa an alqi asaka, mun yi wahayi ga Musa, jefa sandarka, fa iza hiya talqafu ma yafikuna, sai take cinye ƙarerayinsu. Fa waqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, sai gaskiya ta tabbata, abin da suke na barna ya ɓaci. Fa gulibu hunalik, aka rinjaye su anan, wanqalabu sagirina, suka jiyo suna kaskantattu. Wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Wannan suratu Ali Imran, suratul Araf ne, daga aya ta 117 zuwa 122. Sai ka koma suratu Yunus, ka karanta aya ta 79 zuwa ta 82. Qalu ya Musa, suka ce ya kai Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya kai Musa, ka jefa sandarka ko mu zama mu ne Za mu jefa. A suratu Yunus tukunna, ita ce aya ta 79 zuwa 82, shine wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Fir'aunu ya ce ku zo min da dukkan ƙwararren matsafi. Falamma ja'a saharatu, da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Annabi Musa ce to ku jefa abin da za ku jefa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru, abin da kuka zo da shi tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya kyautata ko ya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, Allah zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihar mujrimuna, ko da miyagu sun ki. Sai ka koma kuma ita waccan din cikin suratu a wato Ɗaha, suratu Ɗaha, aya ta 65 zuwa ta 70. Ita ko me ta ce wannan ayar? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce ya Musa, ka fara jefawa ko mu mu jefa. Yace bal alqu, ku jefa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunoninsu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, yana nuna masa tunanin kamar tana motsi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai tsoro ya motsu a zuciyar Musa. Qulna la takhaf, Allah ya ce kana tare da ni, na tsoro kuma? Innaka antal a'la, kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa abin da ke damanka na sanda, za ta cinye ta lankwame duk abin da suke wato sana'antawa na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahirin, abin da suka aikata makirci ne na mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi kuwa mai sihiri ba zai ci riba ba duk ta inda ya zo. Fa ulqiya saharatu sujjadan, sai masu sihiri suka faɗi suka yi sujjada. Qalu, suka ce amanna bi rabbi Musa Haruna wa Musa. Suka ce rabbana amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani. Daga sai ka tsallako ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nasi. Bayan ka gama karanta waɗannan abubuwa, sai ka sha wannan ruwa kwana 3 kana sha, ka yi wanka da ragowan. Amma wankan sai ce baban ɗaki za ka je kai ba, tawul za ka samu nan ɗakinka ko shagonka ko soranka in ba mai leƙowa, da rigarka a jikinka ma sai ka zuzzuba ɗan kofi haka biyu, sai ka zuzzuba ka shashafa. Ba wai ruwa kai ta tila ruwa yana gudu ba, a ɗan kofi biyu, kofi uku ne za ka zuzzuba ka shashafe jikinka gaba ɗaya, tunda ai na magani ne ko dama ba ƙazanta kake wankewa ba. So kake ko akwai tsafin a jikinka aka shafa ko aka manna ma ko aka nana ma, ko kana bacci aka zo aka goga ma, ko ka ci ko ka sha. Dan wani tsafin sai an kawo shi har an zuba shi a kununka ko a kokonka ko a furarka ko a ruwan shanka sannan zai kama ka. Wani tsafin kuma a rigarka za a goga shi ka sa rigar. Wani ko man shafawanka za a zuba shi, in ka zo shafa mai sai ka shafe tsafin a jiki. Wani a hularka za a sa, wani a takalminka, wani a safarka, wani a rigarka. Tsafin akwai ko ne akwai da ake kawo shi a saka shi, wani a shimfiɗar kama. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in zaka kwanta a shimfiɗar ka, ka kama bargon ka girgiza shi haka, ka karkaɗe shi, ka karkaɗe shi, ka sake shimfiɗawa. Da wataƙila lokacin da aka shimfiɗa shi ɗin nan ba kowa, ba san wa zai kwanta a kai ba. Kuma wannan ko for security ma ai za a iya kusa ta faɗo kai, ko kunama ko wani abu mai cizo ya zo ya kwanta a kai, kawai ka zo cikin duhu ka kwaɗa kan shimfiɗa, ko wani abu mai tsini ko mai kaifi ko kaza, ko reza ko allura, duk za su iya faruwa. To kaga wannan hikimar ka tashi ka karkada, shar'an wa aqalan duk abu ne da ya dace da shari'a ya kuma dace. Ka karkada mutsiyata na ɓoye kuma ka karkada mutsiyata na fili, kaga sai kai kwanciyar ka lafiya. Sai mala ya ce wa inda atil hajatu ila i'adati zalika marratayn aw akthar fala ba'as. Idan buƙata ta ce kayi hakan so uku, wani sai ce ma kara makalla abin nan da ka faɗa na yi, sai ce to masha Allah na kuma yi, ce masha Allah na kuma yi, masha Allah amma ban ji komai. Ce to dama na ce sai ka ji komai, kai dai ba kai ta yi ba. Amsawa ai daga hannun Allah ne ko? Yawa, shi ma malamin da ya ce ai caye bi iznillah, shi ma tsafin sai da iznillah, shi ma maganin sai da iznillah. Dan haka ba wai yin shine maganin ba, a'a, shi riko ne da sababi, amma mai ba da magani wai za marutu fa huwa yashfini. Yace kai so biyu ko mafi yawa. Yace Yace fala hatta ya zulal mardu, kai tai har sai wannan ciwon ya tafi. Wa qad jurriba kathiran, mala ya ce an gwada wannan fa ba so ɗaya ba so biyu ba. Fa nafa Allahu bihi, Allah ya amfanar da shi. Fa huwa jayyidun, kuma wannan yana da kyau sosai, liman hubisa an zaujati, ga wanda aka tsare shi ga barin kaiwa ga iyalansa. Mala ya ce in kana neman hujja ka duba fatawa ta Ibn Baz, juz'i na 3, shafi na 279, ka duba Fathul Majid, shafi na 346, ka duba Asarimul Battar fi tasaddi lil saharati wal ashrar, as-saharati al ashrar na Wahid Abdussalam, shafi na 109 zuwa 117. Yace kuma akwai ruqya ma, ka duba Musannaf na Abdurrazzaq, shi ma juz'i na 11, shafi na 13, ka duba Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 233. Shine bayanin da malami. Babu ma ja fi tadayyur, babun da ya zo cikin camfi. Camfi dama kala kala ne ko? Wani ya camfa kansa, ce ni dama tun da aka yi ni na ga ban yi kama da masu arziki ba, ya camfa kansa. Wani ya camfa uwarsa, ce dama shi uwarsa ba ta haifan masu arziki, ya kannansa da yansa duk ba su da arziki. Wani ya camfa kabilarsu, ya ce dama ba a arziki. Wani ya camfa garinsu, wani ya camfa sana'arsu, wani ya camfa watan da aka haife shi, wani ya camfa ranar da aka haife shi, wani ya camfa garin da aka haife shi, wani ya camfa iyayen da suka haife shi, wani ya camfa kabilar da ya fito, ya ɗauki rashin arziki da ya ɗora ma waɗannan. To asali dama tsuntsaye, mun ce Laraba suna wannan da tsuntsaye, baƙaƙe ne ko farare, ta gabas suka fito ko ta yamma ko ta gabas ko ta arewa ko ta dama ko ta hagu, baƙaƙe ne ko farare, ko in tsuntsayen suna cin abu a zo a jefa musu sanda, in suka watse sai a ga gabas suka yi ko yamma ko kudu ko arewa ko gaba ko baya, duk sai a canfa abubuwa. Da musulunci ya zo ya ce a daina yin haka, a bawa Allah komai kawai, kai addu'a, kai tawakkali, kai riko da sababi. Kai addu'a, ka dogara ga Allah, kai riko da sababi. Wa qaulihi ta'ala ala innama ta'iruhum inda Allah, kace kadai wannan camfi nasu yana ga Allah. Allah ya ga dama sai ya zartar, ya ga dama kuma ya ƙi zartarwa ko kuma tabbatar da shi. Walakinna aktharahum la ya'lamun, mafi yawan su ba su da sani. Suratul Araf aya ta 131. Wa qawlihi qalu ta'irukum ma'akum, ya ce camfin ku yana tare da ku, saboda in sake kiransa ta'ir saboda asali an fara shi ne da tsuntsu. To shi yasa sai ya zama yayi intishari a cikin Larabawa, ya bi ƙasashe, ya bi al'umma, ya bi addinai, ya bi al'adu, ya bi garuruwa, ko ina akwai irin nasu camfin. Mu ma camfi a nan wani babban abu ne kafin Allah ya kawo ilimi, amma mu an fi camfa mace, kai arziki bayan aure ko ka tsiyace bayan aure, sai a ce matar ce mai ƙashin arziki ko mai ƙashin tsiya, na'am, mai bakar kafa ko mai farar kafa, da ana faɗa. Saboda haka bayan Allah mata ai ta wahalar da su, ai ta sakin su, kuma a riƙe wata, a riƙe ta da kyau, ta cin mutuncinka, ta ci mutuncin iyayenka, ta ƙi yin addini, ta ƙi yin sallah. Ta ce ai ni tsoron da nake kan sake ta tsiya ce, tunda na aure ta da arziki yasa nake lallaba ta. Sai a ce ai mata arziki ce, mata arziki, sai a riƙe ta da kyau. Wata kuma baiwa Allah ce mai addini, mai mutunci, yan manyan mutane, mai ladabi, mai biyayya, mai son Allah da manzansa. Bayan kayi aure an jarabce ka, sai ka ce ai sai an sake ta saboda mai bakar kafa ce ko mai bakin kashi ce. Saboda haka ashe kenan ma arziki Allah ma ba da arziki kenan, sai dai mata su bayar ko mata su hana. Kaga daga nan shirka ta shigo. To ina wanda aka rubuto maka tun a cikin mahaifiyarka, wa mira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun, tun kafin kai aure an gama wannan rubutun. Ina na Lauhul Mahfuz? Ina wanda mala'ika ya zo rubuta maka a cikin babarka? Sai duk ka jira sai ka yi aure sannan sai ka jingina matarka arziki ko ka jingina mata tsiya. Wa an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Wannan wasu mugayen al'adu ne guda huɗu da ake yi a cikin Laraba, annabi ya zo ya rushe su da kalma ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. La adwa, babu ɗaukan ciwo. Ana fa ɗaukan ciwo ɗin, amma annabi ya ce ba ɗaukan ciwo. Me yake nufi? Yauwa, ɗaukan ciwo sai in an jaraba Allah ta zo sai ka ɗauka.
Amma haka kawai ba za ka ɗauka ba sai in Allah ya yi niyan gwada ka. Shi sa aka ce, to in ka ce ana ɗaukan ciwo, shi mai ciwon farko wa ya sa masa, a wajen wa ya ɗauka? In an ce ana ɗaukan kuturta, kuturin farko a wajen wa ya ɗauka? Na farko a wajen wa ya ɗauka shi, tunda babu kuturin kwata-kwata, shi a ina ya ɗauka? Na? Saboda akwai yaɗuwar ciwo, akwai ciwo, akwai yaɗuwarsa, akwai kamuwa da shi. Shi sa ake haɗa wannan hadisin da hadisin kakku tura raƙuma masu lafiya cikin marasa lafiya don kar su ɗauka. Aka ce, to wannan hadisin bai ci karo da suka ce sam, wannan yana magana ne akan aƙidar Larabawa na cewa ciwo zai iya tashi da kansa ya dawo jikin wani. Wancan kuma yana nuna cewa a'a, cakuɗuwa da masu ciwon ne ke kawo sababin ɗaukan ciwon, amma za ka iya cakuɗuwa da masu ciwon baka ɗauka ba, kuma za ka iya zama ba masu ciwon kuma ka samu ciwon. Da haka aƙida ake so a rushe, ana son a gina aƙidar neman magani da kuma gudun sababin ɗaukan cuta. Amma kakka ɗauka cewa dan ka guji mai ciwon shi ke nan ba za a jarabce ka da irin wannan ciwon ba. In Allah ya ga damar jarabtar ka da shi, sai isa maka ba tare da ka ɗauka a wajen kowa ba. Saboda haka, amma duk da haka ba a yadda a shari'a kuma ka shiga cikin masu ciwo ba, don ya ce ana annoba a gari kada ka shiga, in kana ciki kada ka fita. Kakka shiga don me? Don kakka ɗauka. Kakka fita don me? Don kakka yaɗa. In ka fita da ciwo za ka yaɗa, in ka shiga ana ciwo za ka ɗauka. Amma da ɗaukan da yaɗawa duka a aƙidan mu sai in Allah ya yarda izinan kauniyan, sai in ya ƙaddara abin zai faru. Shi yasa ai kaga da aka yi corona, ai wannan ta isa aya. Na'am? Corona, kowa ne ya corona? Duk duniya mutum nawa suka yi corona? Wa ya riƙe alƙalamin? Ko mutum nawa suka mutu? Mu biliyan 8 ne a duniya, amma mutum nawa ne suka yi corona? Gaba ɗaya a corona mutum nawa suka mutu? Mutum nawa suka mutu a Najeriya a corona? Ko mutum nawa suka kamu? Kuma ita corona Najeriya ma 'yan gata, tunda za a fita kasuwa yau, gobe a zauna a gida, yau da corona gobe ba corona. Ta gamu da 'yan Najeriya ita ma corona. Aka yi mata dabara, to ke corona za mu je kasuwa yau saboda mu ci abinci, ki haƙuri sai jibi, sai mu ƙi zuwa kasuwa. Gata sai mu zauna a gida, citta sai mu je kasuwa. Ranar zuwa kasuwa ba corona, ranar da ba je kasuwa ba akwai corona. Ita kanta corona ta fahimci tsarin Najeriya daban yake. Na'am. To, kaga misali kenan. Saboda haka wannan ya ishe mu misali na cewa ba in ciwo ya zo ba kowa ne zai kamu ba, sannan kuma in Allah ya zaka kamu sai kaga baka gurin ma sai a ce kai ka kamu. Mafi waɗanda suka fi taka tsantsan ma suka fi kamuwa. Na'am? Wanda ya fi gudun abin, ya fi mask, wanke hannu, goge hannu, tsara hannu, waye, rashin zuwa masallaci, sai kaga ya kamu. Eh, a daina gaisa, wani kuma kaga ya tunkari abin kuma ya wuce lafiya. Sai kaga abin sai Allah ya kaddara. Amma duk da haka shari'a bata yarda a shiga cikin masu ciwo ba, domin ka a ɗauka. Wannan sababi ne da shari'a ta amince. Wala tsiyara, sannan ba camfi. Kar ka camfa mata, ko ka camfa gida, ko ka camfa gari, ko ka camfa unguwa, ko ka camfa sana'a, ko ka camfa iyaye, ko kabila, ko launin fata, ko ganin wani abu, ko jin wani abu, ko motsin wani abu, ko jin wata ƙara, ko ganin mujiya, ko jin kukanta, ko haɗuwa da mai alamar kuturta, ko sa fararen kaya, ko su kaza, duka waɗannan abubuwan babu su. Sannan na uku, wala hama, babu kuma camfi da buma. Wannan abu mai sunanta? Mujiya. Ba mujiya. Wani ya ji kukan mujiya shikenan sai ya ce a an yi mutuwa. Su suna itikadin cewa an kaga mujiya ta wuce tana kuka, wai wani ne ya mutu cikin dangi, ba ɗaukan masa fansa ba, sai kurwarsa, kurwa, an kun san kurwa, ruhinsa sai ta koma ta zama fatalwa, sai ta shiga cikin wannan mujiyar, sai ta dinga kuka tana yawo a cikin kabila, Wai yana kukan ya mutu ba ɗaukar masa fansa ba. Kawai sai a kulli yaƙi a jiya ta kashe mutane saboda mujiya ta wuce. Wala gula, a wata ruwa wala gul, babu fatalwa. Yanzu da kullum sai fatalwa ta wuce. Tunda aka fara karatun kitabut tauhidi, kun ƙara jin fatalwa? Nace kun ƙara jin fatalwa? To ina yar Madabo? Tunda aka fara karatun kitabu, amma da ka kana tafiya sai mutum ya ce yayi gamo, yayi gamo da yan Madabo, yayi gamo da aljana kaza, sumbuka, wacece wacece. Duk aljanun nan da suka ga an gane Allah, an gane addu'a, an kama azkar, ana karatun Qur'ani, duk sun gudu. Dama kuma wani abu na shiririta ne. Ina mai kilago? Da nan bakin nan ƙofar Mazugal, wajen wannan, wajen filin abin nan, a ce mu je mu ga mai kilago. Ni dai ban taɓa ganin sa ba. A ce daidai yamma za a zo a gani, mu je mu taru mu ta leƙawa cewa za a ga mai kilago. Ka san mai kilago? Ni ban taɓa gani mai kilago. An ce daga ruwa yake fitowa daidai yamma. Mu je mu taru mu ta neman sa, ba mu gan shi ba. Sai kuma kun tafi, a ce kuna tafiya ya fito. To an dafa an damfare mu fa da yawa wallahi. To saboda haka babu wannan. Wala safar, wasu na canfa watan safar, kakkai aure a safar, kakkai tafiya a safar, kakka fara gini a safar, kakka fara karatu a safar, kakkai tafiya a safar, kakkai kaza a safar. Haka kawai aka tsani watan safar. To a cikin watan safar Annabi ya auri na Aisha. Don kusan cewa wannan aƙida babu ita a musulunci. Da haka ba a canfa wani wata a ce ba shi da arziki. Akhrajahu Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5757, Muslim mai lamba ta 2220. A wata ya ce wala nau'a, sannan babu itiqadin tauraruwa kaza shine nau din, tauraruwa kaza tana da arziki, tauraruwa kaza ba arziki, babu wannan a musulunci. Arziki kawai a hannun Allah yake. Wala gula, sannan babu fatalwa, ba itiqadin fatalwa kawai. Fatalwarka kawai tunaninka da yake zuwan maka da akwai wani abu kawai sai ka ji shi, amma babu. Na jagoranci wani debate da aka taɓa sau biyu, ɗaya a Jami'an Bayero, ɗaya a Aminu Kano Hospital. Na Jami'an Bayero shine wanda aka yi da Professor Bunza yana nan, a wannan mai sunansa Baba Impossible yana nan, a Sarkin Mayun Kano yana nan, lokacin Gali na Abba yana speaker yana nan. Aka shirya wani debate, Yusuf Ali yana nan, aka shirya debate, aka ce in jagoranta. Shin akwai maita ko babu? Na jin 2004 ne ko 5 ne? 5 ne ko? Wasu sun je a cikin ku, ai an cika a gurin nan saboda an ce za a fito da aljanu kuma za a mai da wani waye. Muka ce mu je a yi ta ta ƙare. Aka ce Sarkin Mayu ya zo, za a fito da kurwa kuma za a kama wani. Haka wa Profesa Bunza a lokacin barazana cewa tunda ya ce babu maita, to ga Sarkin Mayu zai kama shi. Ce to bismillah. Haka dai aka tashi ba kama shi ba. Sai wani yake faɗa a gurin, ya ce lokacin da aka yi NEPU, can lokacin NEPU, sai aka zo aka ce Aminu Kano ai akwai wani kafin ɗan siyasa zai zo Kano. Ya ce ai ta zo gidan sauƙi, a kira Sarkin Mayu. Ya ce kai ka kama mana wannan. Ya zo Kano ya gama kamfen ɗinsa kaf ya tafi. Ce kaga aikin banza, kuna kama yan uwanku musulmi, ga arne. Yanzu da mayun na ko ɗin za mu nuna musu su kakkama mana, amma da yake duk ƙaryar banza ce. Ga arne can an ce ka kama shi ka kasa kama, kuma kullum ana kawo ƙara ka kama wani a unguwarku. Ce zo zo zo, ga wani nan, wannan na farko kafiri ne, na biyu abokin adawa ne, in ya faɗi za mu ci zaɓe mu, kama mana shi. Ya zo ya gama kamfen ɗinsa a Kano ya koma garinsu bai kama shi. Ya ce to me amfanin ka, ga ranar ka, kai ma ɗan NEPU ne, kama mana shi. Aikin banza aikin wofi, ashe duk maganar banza ce. To kaga wannan ya tabbatar mana cewa waɗannan abubuwan duk shiririta ne. Na biyu kuma an yi shi a jami'an a asibitin American Hospital, shi kuma tsakanin psychiatrist ne da kuma mai ruƙa. Lokacin na jin akwai wani likita na psychiatrist da kuma wani mai ruƙa aka gayyato, ina jin ko mai gida ka ciko ne aka gayyato lokacin, su kuma za a yi akan abubuwan da mutum yake gani, an kira shi ko ya ji murya ko ya ga wani abu ya taho ko ya kama ihu ga wani nan, shin wannan ciwo ne Ko da gaske ne abin ne? Shi ma an yi kusan awa 2 aka shi wannan yana cewa babu, kawai ciwo ne, ko yana cewa ana akwai ma a dalilai da ke nuna ana ganin aljanu, akwai kaza kaza. Duk waɗannan abubuwan na ilimi ne. Da akwai basira, akwai hikima, akwai girmama juna. Za a zo da ra'ayuka mabambanta, a zo a tattauna, kowa ya faɗi ra'ayinsa, a gama ba tare da an yi zagi ko duka ko cin mutunci ko kage ba. Yanzu ko da ka kira mabambanta ra'ayi, mutum biyu sun zo cewa zo a tattauna don a fitar da gaskiya, ƙarshen ba sa aka ci ba da zage-zage da doke-doke za a tashi, saboda ba wayewa, ba mu da wayewa ta karɓar saɓani. Ba dole sai ka yarda don ka ji ba, amma abin mutum ya faɗi bayaninsa, tunda Fir'auna yake wa an yi husharan nas duha, a kira mutane da hantsi, yawmuz zinati, ranar sallah, a kira kowa ya zo, ga Annabi Musa, ga Fir'auna da matsafa, a buga. Shi ne hujja da dalili. Ma ka ji mutum baya son a tattauna, to ko ba shi da hujja, ko ba shi da kayan aiki, ko ba shi da dalili, ko kuma yana jin abin da yake yi bai gamsu da shi ba. Da haka sai a tashi da faɗa. Walahu ma an Anas qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la adwa wala tiyarata. Babu ɗaukan ciwo sai da izinin Allah, amma a nisanci mai ciwon. Babu kuma camfi. Wa yu'jibuni al-fa'lu, amma fata na gari yana ƙayatar da ni. Qalu wa mal fa'lu? To me fata na gari? Qala al kalimatu tayyiba. Diga insha Allah za mu wuce, za mu yi nasara. A dinga ƙarfafa zukatan mutane: za ka kai labari, za ka ci, za ka yi nasara, za a ɗore, za mu kai gaci. Da waɗannan kalmomin ake shajja a yaro: ka dage kai karatu, za ka haddace, za ka yi ƙwari. A dinga shajja a mutum da kalmomi masu daɗi. Wannan an yarda da shi a shari'a. Wali Abi Dawud bi sanadin sahihin an Uqbah bin Amir qala zukirat tiyaratu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. An ambaci camfi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala: ahsanu hal fa'alu? Mafi kyau dai ayi fata. Wala taruddu musliman, kada a ce maka wato yau tararuwa ce mara albarka, ka koma ka ci gaba da tafiya, za ka yi nasara. Fa zara ahadukum ma yakrahu, idan mutum ya ga abin da baya so ya faru, bayan an ce maka kakkaje, sai ka je kuma ka ga abin da baka so ya faru, fal yaqul: Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta. Allah, ba wanda ya isa ya zo da kyakkyawan abu sai kai. Wala yadfa'u sayyi'at illa anta, ba mai tunkuɗe mummuna sai kai. Wala haula wala quwwata illa bika, ba ƙarfi da dabara sai an koma gare ka. To sanadin da'ifi ne. Wani mas'udin marfu'an: atiyaratu shirkun, wato shi camfi shirka ne. Atiyaratu shirkun wa ma minna illa, amma da wuya ka samu wani daga cikin mu bai fada ciki ba. Walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul, sai dai Allah yana tafi da wannan camfi in an dogara ga Allah. Wa may tawakkala ala fa huwa hasbu. Bisa nace muku da addu'a da dogaro ga Allah da riko da sababi su ne maganin matsaloli. Wali Ahmad min hadisi Umar, min hadisi Ibn Amr: man raddat diyaratu an hajatihi faqad asharaka. Wanda ya niyyar tafiya don ya kai ga bukatarsa, sai kuma camfi ya sa ya fasa, to wannan mutumin ya yi aikata shirka. Kawai in ka yi niyya, ka dogara ga Allah, ka yi addu'a, ka yi istikhara, ka yi istishara, to kawai ka shiga. Qalu wa ma kafaratu zalika? To me kafara wanda yayi abin? Qala an taqulu: Allahumma la khaira illa khairuka, wala tsaira illa tsairuka, wala ilaha ghairuka. Allah, babu alheri sai wanda ya zo daga gare ka, babu wani camfi sai abin da ka tabbatar, ko ba abin bauta da gaskiya sai kai. Walahu min hadis al-Fadl bin Abbas: innama tiyaratu ma amdaka aw raddaka. Abin da ake kira tsafi ko abin da ake kira camfi, abin da ya sa ka wuce ko kuma ya dawo da kai. Aka gaya maka wata magana ta camfi sai ka fasa abin, ko aka gaya maka wata magana ta camfi ka yi abin, to wannan shine camfi. Amma an ce kakka yi sai ka yi, in an ce yi sai ka ƙi. In dai akan camfi aka gina, in kai kaza za ka yi kuɗi, zai ka ce to an ƙi a yin, mu ga kuma wanda zai hana ni yin kuɗin. Ko kuma in kai kaza ba za ka yi kuɗi ba, ka ce to bari in yin, ga wanda ya isa ya hana ni ƙarar da kuɗin. Fi masail al'ula at-tanbihu ala qawlihi ala inna ma ta'iruhum inda Allah ma qawlihi ta'irukum ma'akum. Fadakarwa bisa wannan kalmomi guda biyu: haƙiƙa ku sani cewa camfinku yana ga Allah da kuma camfinku yana tare da ku. Me bambanci? Ma'ana, tabbatar da abin yana ga Allah, yin camfin kuma yana tare da ku. Athaniyatu nafayil adwa, an kore ɗaukan ciwo sai da izinin Allah. Athalisatu nafayil tsiyara, an kore camfi.
Arrabi'atu nafayil hamati, an kore camfa wato buma mujiya. Alkhamisatu nafayil safar, an kore camfa watan safar. As-sadisatu anna al-fa'ala laysa min zalika bal mustahabbun, amma fata na gari da faɗar kalmomi na ƙarfafawa wannan babu laifi. As-sabi'atu tafsirul fa'al, menene fa'al? Shine fata na gari. Kana zaune sai aka ce ga wani nan ya zo sunansa Hassan, ka ce masha Allah, insha Allah tunda sunansa Hassan abin nan zai zama Hassan. Kamar yadda aka aiko wani lokacin da za a yi sulhu da biya, aka ce me sunanka? Ya ce Suhail. Sai annabi ce sahul al'amru, tunda sunanka sauƙi to Allah ya zo mana da sauƙi. Kaga wannan fata ne. Mutum ya sallama aka ce waye? Aka ce Abdul Gani. Ce masha Allah wadata ta zo. Kaga wannan fata ne, saboda Abdul Gani bawan mai wadatawa, sai ka ce to masha Allah tunda a bawan mai wadata ya sallama wataƙila Allah ne ya nufin wadata ne. Wannan fata ne, shi ba camfi ba ne. To ana iya yin fata da abu na gari maimakon camfi. Athamina annal waqi'a fil qulubi min zalika, abin da ke ɗarsuwa a zuciyar mutane yana cikin haka, ma karahati, tare da kin abin. Dole zaka ɗan ji wata rana abin ya ɗan maka tasiri. Ka auri mace, kana da kuɗi ka tsiyace, tana yin yaji sai kuɗin ya dawo, kana dawo da ita sai kuɗin ya tafi. Ai kaga dole ka ɗan ji wani abu a ranka, anya kuwa matan nan ba ita ce ba? Na'am, kaga ko ba ta samu ba sa aka ci ba ta tafi kenan. To wannan shi ma kan dan faru. Yanzu kamar waccan rumfar da wani ya zuba kaya ya kare, wani ya zuba kaya ya kare, wani ya zuba kaya ya kare, ai sai ka dan ji wani abu. Waccan matar ta auri miji ya mutu, ta auri wani ya mutu, ta auri wani ya mutu, ai dole ka dan ji wani abu cewa ko kai ake jira ka zama na huɗu. At-tasi'atu a la yadurru, baya cutarwa dan abin da zaka ji a zuciyarka ɗin nan na dan tsoro tsoro, bal yuzhibuhu Allah bitawakkul, amma an ka sa ƙarfin hali da tawakkuli sai Allah ya kore abin. At-tasi'atu zikru ma yaquluhu man wajadahu, wanda ya samu irin wannan to ya ce Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyi'ati illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bika. Ko ya ce Allahumma la khaira illa khairuka wa la tayra illa tayruka wa la ilaha ghairuka. Al-ashiratu at-tasrihu bi anna tiyarata shirkun, an sarraha cewa camfi ɗin nan fa yana da alaka da shirka, domin jingina wa wani Allah samarwa ne ko rasarwa. Ashadiyata ashara tafsiru tiyarati bil mazmuma, an fassara camfin nan wanda ake zargi ko wanda ake tir da shi shine wanda ya sa kai abu saboda shi ko ka bar abu saboda shi. Sai mu tsaya nan, babu ma ja fitan jim.